Sir.
Lafiya baba.
Ya gajiya sir.
Lafiya baba, sunanka?
Anthony Isa.
Anthony Isa. Baba, daga ina?
Daga ina Keffi ne, amma na yi aiki tare da mutane railway a Nigeria Railway Corporation a Bauchi.
A Bauchi.
Eh.
Yanzu daga Bauchi kuka zo nan, baba?
A Keffi ne abina.
O, a Keffi.
Eh.
Yanzu daga Keffi kuka taso kuka zo nan.
Eh.
To gaya mana ƙorafinka, baba.
Ƙorafi na, na shiga aiki railway ranar 20 ga Julai 1967. Da na
1967. Shekara ta
1967. So da na yi aiki, sai na zo na samu matsala, sai na yi tunani na ce zan bar aiki. Sai na zo na rubuta
Baba, matsala na rashin lafiya ne ka samu?
Eh.
Eh.
Sai na zo na rubuta withdraw.
Eh.
Sai suka kira ni.
Eh.
Suka gani abin da na faɗa gaskiya ne. Suka ce to ba damuwa ba. Sai suka ce za su ba ni abin, za su ba ni gratuity.
Eh.
Ma age nawa na pension. Akwai wani takarda da suka, akwai letter da suka bani suka hada da retire ɗin nan.
Letan yana nan, baba?
Eh, sun ƙone. Da suka bani letter tare da withdrawal retire ɗin nan. Suka ce, "Baba, shekarun haifa, kai ka isa pension, amma shekaru haifuwanka bai kai wanda za mu baka ba, sai ka kai 45 years. Ga wannan takarda, lokacin da ka kai 45 years, ka zo mana da wannan takarda, kar ka yarda ya lalace ko ka ɓatar da shi ba. Ka zo mana da shi, za mu aza ka pension." To da na karɓa takarda ɗin nan, sai na zo ka san iri gidaje mu na da da muna yi na ciyawa. Sai na zo na yi gida a ƙauye. To sai na sa su a akwati da su mai document na appointment da suka bani duka. Na sa su a wuri da mun je kasuwa, kafin mu dawo kasuwa, a Disamba ne ma wuta ya ƙone gidan. So da gidan ya ƙone wuta, to duka waɗannan takardu sun ƙone. To sai na zama, sai abokina 2022 kenan. Sai ya kira ni, "Baba," na amsa, muka gaisa. Ya ce, "Kana karɓar pension ka kuwa?" Na ce, "A'a, ba na karɓa ba." Ya ce, "Me ya dalili?" Na ce, "Ga abin da ya faru." "Kai ka je ka yi report a Bauchi?" Na ce, "Ban je na yi report ba." Ya ce, "A'a, ka je Bauchi. Ka je ka yi report daga abin da ya faru da takardunka. Za su nuna maka abin da za ka yi. Kuma za su biya ka kuɗinka." To sai na tashi a 2022 da kenan na kama hanya. Da na je Bauchi, sai na mika musu takarda retire na, da sun gani sun zo ka hannu, duk kowa tashi yana mamaki, "Baba, kana nan?" Na ce, "Yana nan." "Kana nan, nan, me yasa ba ka zo tuntuni ba?" Na ce, "Ga dalili, ga dalili. Don ta gidana ya ƙone ni kuma na yi tunani kama ba ni da wani hanya da zan iya samu." Sun ce, "A'a, da ka zo ka yi report, za mu gaya maka abin da za ka yi. Ka je police a baka extract. In an rubuta maka extract, sai ka je court, za a baka abin na affidavit. To, za ka zo mana a nan, za mu gyara maka duka komai.
Ka je ka yi, baba?
In dai akwai file naka, kafin mu fara aiki ma, sai mun fara aiki kafin mu kira ka, ka zo ka karɓa kuɗinka." To, sun ce
Tafa musu, ai sun yi ƙoƙari a nan.
Eh, mun gode.
Baba, da suka ce ka je ka yi wannan extract ɗin da kuma court affidavit, ka je ka yi?
Na je na yi. Da na yi, na zauna sai na gani ina kira so, sai na ga magana na canja wani hali, ina canja wani abin nan, sai na ce a'a. Akwai yaron ku ɗaya da yana aiki MBS a Keffi, sunan shi Isa. Sai na mishi complaint, don na ji wani program da suna yi, wai na shiri na barkono. To sai na ji wannan kome ya ce suna taimako mutane sosai game da iri waɗannan abubuwa. Sai na zo na ji naku. Domin ni mai saurare rediyo ne sosai. Sai na ce, a to. Sai na gaya ma Isa, na ce, "Isa, ba ku ya ba zan je Brekete Family fa." Ya ce, "A bari su yi ƙoƙari su gani." To ran da yana ce mai bari su yi ƙoƙari su gani, washe gari ya mutu. Yaro ɗin ya mutu.
Baba.
To.
Shekaranka nawa da kai aiki da?
Na yi shekara 10 da wata 10 da kwana 17. Duk yana sun ba ni instruction letter.
To yanzu
Yanzu yana
Baba, takaddunka duka da kake da shi kun zo da su ai, kun tattaro duka har da wa'innan takaddun da aka saka ka je kai na court affidavit da police extract da aka ce ka je kai ko? Duka kun zo da su?
Eh, akwai su.
To shi kenan.
Akwai wanda ma sun bani a pension board na.
Duka dai ka zo da su, baba?
Eh, akwai su.
Duka za a duba insha Allah. Kai ma za a haɗa da kai. Tare kuka zo da baba, kai ne yaron shi?
Eh, haka ne.
To za ku zo nan ƙarfe 10 za ta muku a nan.
To.
Babanmu akaramakallahu zai haɗa da kai, kai ma baba, a tafi sai a je a duba matsalan insha Allah. Eh, baba ya koma ya je ya zauna, je ka tallafa ma baba. Tsaya baba, bari ya zo.
Allah ba ku abin da ya fi haka. Na gode.
Yawwa, a hankali da Allah. Ka gaya ma baba akwai inda zai ɗan sa ƙafan shi a hankali ya sauka. Eh, yawwa. Yawwa.